Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya sosai da ganin yadda jama'a suke kallon karatuttukan mu na tasrifi. Waɗansu mun masu, waɗansu kuma sun ɗauka sun yi godiya alfarmar manzon Allah. To ina muku fatan alkhairi da godiyoyinku da addu'o'inku da sauransu insha Allah. To alhamdulillahi, da wannan nake ƙara sanar da ku cewa in dai batu kake na tasrifi kake buƙata, insha Allah za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobi namu na WhatsApp. In kai magana ta wannan layin ka ji ba amsa maka ba, sai ka ƙoƙari kai wannan da wannan lambar. Insha Allah sai ka samu amsa. Saboda yanayin na hidindimu insha Allah. To alhamdulillahi, mu in dai har ka ɗauki lambar tamu, in dai har mu kai wa magana kuma ka same mu, ka sami muryata, yadda ka ji ta haka ka same ta a can, kuma ka duba da ta bidiyon ka tabbatar da cewa ni ne ka samu. To da izinin Allah ni sai na baka tabbaci kafin nan ma ka tura kuɗinka ko ka zo ayi aiki. Akwai alamomi da yawa da zan fassara maka su wanda ya kamata ka fahimta akan tasrifi, wanda ko da ba a kaina ba, in wani ka gansa a tare da shi za ka san wannan na gaskiya ne ko na ƙarya ne. Akwai kuma alamomi da yawa waɗanda in ka gansu, ko da a ce a unguwarku yake, kai ko da a ce ɗan gidanku ne zai maka irin wannan, da ka saurari wannan alamomin da na gaya maka, insha Allahu za ka gane cewa ƙarya yake yi, kawai so yake ya yaudare ka ya ci kuɗinka ne. To alhamdulillahi, mutum zai ɗauka lambar mu ya mana magana a WhatsApp, kuma mutum zai iya kiran mu a waya insha Allahu. In dai mutum yana son aikin mu na tasrifi, ka tabbatar da aikin kake so, ba kawai zuwa za ka cika mu da maganganu da tambayoyi ba. Bana da lokacin tsayawa in amsa maka tambayoyinka. In dai har ba da gaske kake ba, don Allah kada ka ɗau lambar mu ka ce za ka yi mana magana a WhatsApp ko za ka kira mu. Amma in dai da gaske kake, ka yi ƙoƙari ka kira mu ɗin insha Allahu. In dai har da gaske kake, har zuciyanka kana so ka san me ake nufi da tasrifi ko kuma kana so ka yi aiki, ka kira ni. Amma in dai zuwa za ka kai min tambaya ta shirme, don Allah kar ka ɗau lamba ta. Saboda ban ma da lokacin tsayawa in dakata irin waɗannan mutanen sosai. Sannan ka daure kai mana subscribing, kai mana liking, kai mana sharing. Kana dai gani da mutane suke kallo, wanda duka ban fi irin kwana 1 zuwa 2 ba da buɗe wannan abun nan ɗin namu ba, amma muna samun view kusan sama da mutum 1,000, 2,000 suna kalla. Kuma muna godiya sosai da hakan, wanda inda ba da gaske ba ne ba, ba za ka tara masoya haka da yawa ba sosai. To ina muku fatan alkhairi, ba kuma alfahari ba ne ko something haka. In Allah ya jarabe ka da abu, ba yadda ka iya. Amma kuma ka san gaskiya akan tasrifi, sannan ka ƙara ba wani kuɗinka wanda bai da tabbaci akan cewa zai maka aiki, to wannan ka ga kana da kuskure kai ma a ciki, magana ta gaskiya. Ga wanda kuma su Allah ya azurta da ilimi na tasrifi, muna fatan cewa har kullum su gaza taimakon mutane, al'ummar musulmi, su ci gaba da taimaka musu. Ba ma musulmin ba, har zuwa Kirista da sauran wasu addinai.